Shi yasa bawan da yafi kowa kusanci da Allah shine bawan da yafi kowa yawan ambaton Allah da girmama shi. Shi yasa ibadar mala'iku tafi ibadar kowa a cikin halittun Allah, amma mafi girman ibadarsu shine girmama Allah. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu. Saboda haka mala'ikun Allah koyaushe suna cikin tasbihi ne da hamdala da godiya ga Allah. Shi yasa ko mala'ikun da suka fi kowa yawan bautar Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da suke riƙe da al'arshi ma, kaga ai mafi kusancin mala'iku zuwa ga Ubangiji kenan, su suke riƙe da al'arshin Ubangiji. To amma kuma ko su ma suna yi wa Allah tasbihi, amma suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati. Ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya dace a bauta maka ba, muna dai kwatantawa. To irin wannan karatun shine karatun da ba za ka taɓa jin haƙiƙaninsa da garɗinsa ba sai a wurin Ahlus sunna. Su ne waɗanda in suka tashi nuna girman Allah za su nuna baya da iyaka. Sannan idan suka tashi faɗan girman Allah ba sa faɗan girman kowa sai na Allah kaɗai. Idan aka tashi faɗan girman wani zai zo ne daga baya a iya nasa, amma lokacin da ake magana akan Allah to ba a magana akan girman kowa kuma. Sannan wannan shine asalin karatun da sai a wurin Ahlus sunna zaka ji su ne waɗanda suka fi kowa yin adalci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya yadda manzan Allah ya faɗi matsayinsa sai su tsaya a haka, ba za su ƙara masa ba, saboda ba su fi shi sanin kansa ba, sannan ba su fi shi sanin ubangijinsa ba. Ya fi kowa sanin ubangijinsa. To ka ji abin da yake ce masa, yakan ce wa ubangijinsa ahlat thana'i wal majd, ma'abocin yabo. Duk wani yabo idan za a kai shi makura to wa Allah kaɗai ake yi. Wal majd, ma'abocin girma da daraja da ƙasaita. Idan ana magana akan darajarsa da ƙasaitarsa, ka ji sunan wani a nan? To a wurin waɗanda ba Ahlus sunna ba suna yin haka sai ka ji sun sako sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakani, sai su nuna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani ɗan kaso a cikin girma na Allah ɗin nan. Mafi girman kuskure da ɗan adam zai yi wa Ubangiji shine ɗauko bawansa ya ajiye su tare a matsayi guda. Shi ko mafi darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi cika ne da ya zama Abdullahi wa rasulu. Ya fi kowane bawa zama cikakken bawa. To amma kana ɗaga shi daga matsayin bawan nan, to wannan ba daraja kake ba shi ba, kana rage masa daraja ne. Saboda Ubangiji mafi darajar da ya bashi ita ce darajar al'ubudiyya. Shi ne wasu da aka ji suna cewa su ana aibanta su akan wai sun wuce gona da iri wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wanda ba a wuce gona da iri wajen yabonsa shine Allahu Rabbul Alamin. Duk abin da zaka yabi Allah ka yabe shi da shi, nan ba za a ce ka wuce gona da iri ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.